Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan saƙon kai tsaye ne ba tare da wani wannan ba zuwa ga Soja Boy. Soja Boy, awa 48 da muka baka na ka gyara maganarka ta cikin maslaha, ka gyara maganarka, ka ce waɗanda kuke haɗuwa da su a gurin maula ko ka gani suna maula a 'yan fim da mawaƙa su ne 'yan maula. Ka kasa gyara maganarka, kana nan a ku ne waɗanda ba 'yan maula ba. Kowa in ka cire ka da kai dalilin baba, kowa ɗan maula ne a Kannywood. Mu kuma wannan ya bayi da ka ci zarafinmu, ka ci mutuncinmu don mu ba 'yan maula ba ne ba. Ka taɓa ganin mu a gurin kowane ɗan siyasa ba. Ballantana kai tunanin za mu yi masa maula. Mun baka awa 48 akan ka gyara maganarka. Ka ce wasu wani in mutum yana abu ka faɗa ba laifi ba ne. Amma kai jama'u saboda kana gadara da menene rashin kunya ne don ba dai kuɗi ba, don baka da kuɗi Soja Boy. Ana magana shi lilin baban da yake yana da kuɗin baka je ya fito ya faɗa ba. Kai ko baka da kuɗi, na rantse da Allah ka baka da, bana lissa baka da kuɗi. Rashin kunya ce ina jin kake taƙama da ita. So za mu ɗauki matakin da ya dace a kanka na daidai yanda ya kamata. Duk da wasu daga cikin mutane suna ba mu shawara, musamman abokananmu, mu bi ka ta yanda ka bi mu, ta jakantar da kake jin kana da ita, mu bi ka ta nan, mu ma wautar tukunna. Wasu kuma masu hankalin suna ganin a'a, mu bi ka ta lallama ta shari'a. So don wallahi tallahi sai na ɗau mataki a kanka Soja Boy. Wallahi tallahi billahi la'azam. Na rantse da Allahn da ya Annabi Muhammadu, ba za wannan maganar da ka faɗa ba ta tafi a banza ba. Ko sai na nuna jira kawai za ka ga me zai faru. Kawai ka sa ido, yanzu azumi ne, ba ni da lokacin da zan tsaya in ta, amma wallahi Soja Boy sai ka san ka in rashin kunya kake, in wasu 'yan.